Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye. Ka lura mai zamba, ka waiwayo duba, baka saduda ba ko kwadai baka ji canji ba. Tarbiyya ce babba, waɗansu sun karɓa, waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba, da masu taba ba, ku daina yin ruba, ba ku samu ‘yanci batun da ba ku kama tsani ba. Iyalina.
Kan fiye mu yawa. Kai muke jira ranka shi daɗe.
Ku shirya, gashi nan zuwa. Zan tura muku hoton motarsa.
An gama ranka shi daɗe.
Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali.
Ɗan Juma.
Na Malam Bala.
Ni wan tambaye ka mana.
Yawwa.
Wai yanzu da gaske ne yadda Alhaji yake haka mai gidansa yake alkhairi?
Malam Bala, ka yi tambaya mai kyau, yanzu kuma za ka ji amsa. Wato duk abin alkhairin da ka ga yallaɓai yana yi, ba a ƙasa ya tsinta ba.
Ikon Allah.
Wurin mahaifinsa ya gada.
Ikon Allah. Haka na ji jama'a suna faɗa musamman maƙota.
Wato ka san ni ganau ne ba jiyau ba, domin na yi aiki a wurin marigayi Alhaji Baita.
Gaskiya ne, kai za ka ba da sahihin labari, Ɗan Juma.
Ba zan taɓa mantawa ba, wata rana ni da Alhaji Baita ya ce in zo in raka shi wani wuri. Ka san shi fa baya ƙyamar mutane.
Ikon Allah.
Ba ruwansa da cewa kai mai gadi ne ko mai shara ne ko direba ne, a'a zai yi mu'amala da kai. Gashi yana da sauƙin kai fiye da yadda zan gaya maka, ga kuma kamala, sannan kuma abin hannunsa Malam Bala bai rufe masa ido ba.
Allah sarki, haka na ji ana cewa.
Ƙwarai kuwa, ka san Alhaji Baita shine zai maka kyauta da safe, ku haɗu da yamma ya ƙara maka, kuma ku haɗu da daddare ya ƙara ƙara maka.
Ikon Allah, Ɗan Juma, ka ce da a ce na zo lokacin Alhaji Baita da na sha kyauta da na ci arziki.
A'a, ai yanzu ma alhamdulillah, domin yallaɓai yana daidai bakin gwargwadonsa, ka san sai dai rashin godiyar Allah irin taka.
To me ka kuma rashin godiyar Allah a ciki? Ai ba hira muke. To an na ce maka baya yi ne? Ni mamakin da nake da aka ce wai mahaifin shi ya fi shi alkhairi.
Wato Malam Bala, yau zan baka labari akan Alhaji Baita.
Ɗan Juma. Ina jin ka, Ɗan Juma.
Wata rana Alhaji Baita mun fita ni da shi.
To. Ina jin ka.
Muka taka muka je bakin titi wurin cire kuɗi, ya hau layi kamar yadda kowa yake hawa. Kuma a ranar babu wanda ya gane shi.
Ikon Allah.
Wato Alhaji ya yi wata kyauta ta ban mamaki a ranar. Ni a ranar na taɓa ganin kyauta kuma ban ƙara ganin irin ta. Kai!
La hawla wala quwwata illa billahi.
Alhaji mutum ne.
Kai.
Wato abubuwan da Alhaji Baita yana raye bai taɓa bani mamaki ba irin kyautar da ya a wannan ranar.
Ikon Allah.
Ka san shi ko laifi kai masa sai ya yafe maka.
Ikon Allah.
Kuma ya kyautata maka kuma ya taimake ka. Ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutumin kirki irinsa ba. Alhaji, wannan bawan Allah da kake gani ba shi da kirki kuma ba shi da mutunci. A kwanakin can baya, ina lokacin da muka fita ƙofar gida kai rabon kuɗi ka tara bayan Allah ake ba su sadaka. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka hau layi. A lokacin da ka gaji ka ce to su koma su dawo da yamma sai a ci gaba. Shi wannan bawan Allah ban manta shi ba, shi ne ya koma can gefe yake ta maganganu yake ta zage-zage har ya tara group ana so a yi tawaye.
Dakata haka. Ita rayuwa kullum a cikin kuskure ake da gyara. In ya kasance ba ma yafiya a junanmu, to kuma al'amuran ba za su yi kyau ba. Kullum muna cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haka ne? Muna neman Ubangiji ya mana afuwa, to mu ma sai mun dinga yi wa juna afuwa. Abin da ya wuce ya wuce. Bawan Allah, menene ya kawo ka?
Alhaji, abin da yake tafa da ni, yarinyar wajena ta kai munzili, ta samu miji, an ɗaga auren nan sau ɗaya, an ɗaga sau biyu, an ɗaga uku, an ɗaga huɗu. Wala Alhaji, gaba ɗaya yanzu auren nan ya taho, na rasa inda zan yi, ana nema a sake ɗagawa. Yanzu idan aka ɗaga na biyar ɗin nan, yaron nan zai iya fasa.
Yanzu me kake buƙata ta kamaimai?
Yawwa Alhaji, ni duk abin da isa mu ni dai ban dai yi mata komai ba yarinyar nan, wallahi ta ma abin da za a ci ake ciki.
Bai dai wuce gado, katifa da shauran 'yan tarkace ba ko? To kaga, ku je ya faɗi duk abin da yake buƙata a rubuta, sai a bi Adamu sai ya samu kuɗinsu, sai a gaya min, sai a bashi a je a yi. In kuma siyo masa za a kai masa ma duk ɗaya, ba damuwa. Eh, ba damuwa, ba damuwa. Eh, yawwa. To.
Dan Allah dan Annabi Alhaji, abin nan da ne rashin kyauta wannan wallahi talauci ne.
Magana ta wuce.
Dan Allah, Allah ya saka da alheri.
Magana ta wuce.
Ji gaba dai.
To.
Allahu akbar. Lalle an yi rashi. Dan Juma, maza sun kwanta dama.
Wato manya sun faɗi. Ka san shi yana aiki da mutanen kirki, shi yasa lokacin baka zo ba. Da yana raye da ba zai aiki da kai.
Wato Ka san wani abu? Kawai Alhaji sai dai mutum Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Allah ya rahamce shi.
Amin ya
Yanzu ne tabbatar da kalmar da Bahaushe yake cewa barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe.
Gaskiya ne.
Wato Dan Juma, Alhaji, kawai ina ga akwai dangantaka tsakanin ku da shi ko? A ƙauye ɗauko ka.
A'a.
A'a, ka san irin su idan aka ce dagaci ko mai anguwa ko sarki in ya ce ga amana, to duk garuruwan ka su ya da shi.
Ai ni ka san dai ni amana gidan takaru.
Shi ne na faɗa, amana aka ba shi amma.
Kai ko kowa ya sani lokacin da kai suya doya da kwai a bakin gwaram.
Wa Farauta dai.
Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Hello Adamu.
Hello?
Ya hanya?
Wallahi uncle, hanya alhamdulillah.
Ok. Kana daidai ina yanzu?
Eh, yanzu na wuce Kaduna.
Ah to alhamdulillah, tafiya tana kyau sosai. Allah ya kai ka lafiya.
Amin uncle.
Ah, ba wata matsala wallahi. Ba komai wallahi. Allah ya kai ka lafiya.
To alhamdulillah.
Sai na sake kiranka kafin ka shiga Abuja.
Okay. Ba damuwa, na gode.
Da nashi ba a zamo daidai ba.
Hello.
Ka kira shi?
Eh, na kira shi. Yanzu nan muka gama wayar shi.
Ya kai inda suke kuwa?
A ba su haɗu ba. Ya ce ya wuce Kaduna.
Su kuma suna tafi ba su haɗu da shi ba.
Da sauran tafiya. Idan komai ya tafi yadda muke so, nan da awa ɗaya za su haɗu.
Haka nake kintata ni ma.
Nan da awa ɗaya Adamu zai zama marigayi. Kai kuma za ka mallaki katafaren kamfanin Beta Rice da kuma dukiyoyi masu ɗumbin yawa.
Beta Rice ya zama tsohon yayi. Kwanan nan za mu canja masa suna ya koma KVR Rice, wato Kabir
International Limited, domin har ƙasashen waje sai ka fitar da kayan abinci. Za mu tsaya ma.
Wannan shine burina na farko idan kamfanin ya dawo hannuna.
Kebi, ba sai ka faɗa ba. In kamfanin ya tabbata da zama naka, dole mu canza suna.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Wai yanzu ba gano ta ba?
Wallahi oga ban gano komai ba, kawai wuyan wani raƙumi na gani.
Raƙumi? A haya wai din ne ka ga wuyan raƙumi sarkin yaƙi?
To oga me ba na gani gaba ɗaya ba abin da ma gani, saboda shi na gani shi na gaya maka wallahi wuyan raƙumi na gani.
A nan gurin ka ga raƙumi?
Ƙwarai kuwa wuyan sa ma na gani wallahi.
Wannan gayan bari a raba kuɗi a gama aikin nan a samu kuɗin nan. Wallahi asibiti zan kai ka. Sai na kai ka asibiti an duba idonka.
Ni wallahi idan ras iki. Kawai ni a raba a bani kayan a hannuna.
Ras? A haka idan kai ke ras?
Ƙwarai ko to ba gani na ganin ka ba kar. Wallahi tallahi amma ka ce a raba ba kai asibiti ba ni lafiya talau.
Ni ban san kaddara da ta haɗa da wannan mutumin. Allah. Kaddara ta ce wannan.
Dan dai ni duk abin da ke ba gwaninta komai sai a ce ban yi ba. Kuma to in haka ne a daina tafiya da ni mana.
Ciki na ciwo yake yi. Ciki na ciwo yake yi. Ciki na ciwo yake yi.
Haƙuri kai haƙuri ga nan mota.
Ciki na ciwo yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan fa lafiya? Inna lillahi. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ciwo yake. Ku zaunar da ni in huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku zaunar da ni.
Assalamu alaikum. Bayan Allah.
Ku zaunar da ni.
Me ke damun sa?
Wayo ciki na ciwo. Ciki na ciwo.
Asibitin ina ne asibitin?
Ku zaunar da ni.
Ba nisa?
Ba nisa.
To ku zo mu je.
Ku zauna da ni.
Ku kamo shi. Ku zo mu je. Ku zo mu je. Ku kamo shi bari mu buɗe mota. Bari mu buɗe mota. Yawwa, ku sa shi, ku sa shi. Yawwa, sa shi. Zaga, ku zagaya, ku zagaya to. Ku zagaya.
In ba nasibi ba in ku ba nufi na Allah ba, in ba nagartacce ba ba za a san kwatanci ba.
Me haka?
Barde, ya ake ciki?
Ranka shi daɗe muna nan a gurin har yanzu.
In dai ba wani abu ne ya tsaye da shi ba ya kamata a ce yanzu nan ya zo gun da kuke.
Ranka shi daɗe tun da muka tsaya a gurin nan muke tsaye akan titi muna kallon motocin da suke shukewa. Amma ba mu ga motar da ka turo mana da hotonta ba.
Bari in kira shi in ji inda yake.
Shikenan ranka shi daɗe. Ya ce zai kira shi sai ya sanar da mu inda yake.
Gwara dai ya zo a yi ta ta ƙare. Ni na ƙosa da zaman mu a nan gurin ba gaskiya.
Ci gaba da baccinka mana kasa. Yi baccinka. Albashinka. Wallahi kuɗinka.
Cikina. Cikina. Cikina.
Sannu, ya jikin naka?
Ah, sannu. Ya haƙuri.
Allah ya ƙara lafiya.
Hello?
Hello uncle.
Ya hanya?
Wallahi hanya alhamdulillah.
Ka kai daidai ina yanzu?
Hello uncle, bana jin ka. Hello?
Na ce ka kai daidai ina yanzu? Ka kai daidai ina yanzu?
Hello? Yanayin hanya. Nan ba network.
Na ce ka kai daidai ina yanzu? Ka kai daidai ina yanzu?
Uncle, bari in na tsaya zan kira ka insha Allah. Bana ji sosai.
Wa alaikum salam. Ya ake ciki? Har yanzu bai isa inda suke ba ne?
Har yanzu ba su haɗu ba. Ina ji wani abu ya tsaye da shi.
Okay. Yanzu a daidai wani gari yake?
Bai gaya min ba, ina magana da shi kamar baya jina. It's like gunda yake kamar ba network mai kyau.
Okay.
Take na mai mutunci ne haka.
Yallaɓai, nan za mu sauka.
To, a nan za ku sauka?
Eh, a nan garin za mu sauka. Yawwa, in mun sauka za mu hau mashin, amma yana daga lungu.
To amma mota ba ta shiga gurin ne?
A'a, lungu ne sosai. Mashin ne kaɗai ke shiga wurin.
To, yayi nan da yin tsaya kenan.
Eh, yayi, yayi, yayi.
To ba damuwa. Allah ya ba shi lafiya. Ba shi lafiya. Ina ganin ga wannan ku bashi ba yawa. Allah ya ƙara lafiya.
Har da ɗawainiya bayan taimakon da kai mana, yallaɓai.
A ba komai.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ku buɗe wannan ƙofar ta nan.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne.
Allah ba shi lafiya.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali.
Hello?
Hello? Adamu, kana ji na yanzu?
Eh, ina jin ka uncle.
Kana ina yanzu?
Eh, yanzu dai na kusa tafa insha Allah.
To it's like ka tsaya wani wajen dai amma ko?
Eh, wasu mutane ne suka tsaye da ni, ko in ce na tsaya ɗaukan su saboda na ga inda suke babu mota, ba abin hawa, ba za su samu kuma ba shi da lafiya dan uwansu. Shine na tsaya na ɗauke su.
Haba Adamu, haba Adamu. Kai da kake sauri ka je taro, me zai sa ka tsaya a bakin titi ka ɗauki mutane su ɓata ma lokaci?
Ai uncle, duk saurin da muke, mutukar mun ga wani a hanya wanda yake buƙatar taimako, dole mu tsaya mu taimaka masa. Saboda mu ma ba mu sani ba, za mu iya tsintar kanmu a cikin wannan irin yanayin wanda za mu buƙaci wani mu ma ya taimake mu.
Shikenan, shikenan, shikenan. Kana ji na? Daga yanzu ka mai da hankalinka. Kada ka ƙara bari wani abu ya distracting naka. Kar ka je gurin kuma da abin da zai kai ka ka je ka tara an tashi. Make sure yanzu kai concentrating sosai. Ka ji?
Insha Allah zan isa gurin taron kafin a fara.
Bari ma in ƙara gudu.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya Allah.
Iyalina wani ɗan kirari ne ga mai mutunta iyali da wanda bai mutunta ba.
Sai mai gida.
Na yi waya da shi yanzu nan, wani abu ne ya tsaye da shi a hanya, ya kusa zuwa.
Yana daidai na?
Yana dab da inda kuke, nan da mintoci kaɗan zai ƙaraso. Ya kamata ku shirya.
Shikenan mai gida, an gama. Kai ku tashi ku shiga mota.
Waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba, da masu taba ba, ku daina yin ruba, ba ku samu ‘yanci batun da ba ku kama tsani ba. Iyalina, iyalina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faru? 'Yan sanda.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya.
Cikin jiki ilahi yayi dukiya da arziki, wasu marabbi yayi yau tabarraki. Aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.